A kwance gobe azumi za ka ɗauka. Amma azumi 30 ba ɗaya ne, shi zo a hadisi, hatta malaman fiqhu ma ba su saɓani ba, 30 ba ɗaya ne. An mutum ce ma ai azumi an ce 30, ka ce a ina? 30 ba ɗaya ne. Amma in ba a gan shi ba, ƙara kwana ɗaya. Haka ma ƙarshe Ramadan ba a gan shi ba 30 ba ɗaya, to a ƙara ɗaya cika 30 daidai. Yana cika wasu gari 1 ga watan Shawwal, ba mu da wata mai 31. To kaga anan yan uwa, yasa da na ce duk abin da za a motsa na addini, wannan annabin sai ya sa hannu a cikinsa. Yanzu ka haɗa annabi, kaga shi ya fi sallah a nan kenan. Kuma shi sa ma Allah da ya tashi ai ya kira Jibrilu, Mika'ilu, Israfil, Azra'ilu, Maliku, Burwanu, Raqibu, Atidu, Munkarin wani kiru, su 10, ya ce ku zo, ina so zan jarraba ku. Sai Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu ay yarduhu in kanu mu'minina. Ni da annabi gaskiya ne, ku zaɓi ɗaya in ku masu imani. Mala'iku ba suka kai suka kawo. Jibril ya ce da Mika'il, ya za a? Mika'il ce to wannan ba shi kirkire mu Allah kuma ya nuna shi da bawan, sai ce mu ɗau ɗaya. Jibril, to ai kai ma ka san, ya ce a'a, mu ɗauki na gaban sunansa. Ba ya ce la ilaha illa Muhammadu rasul, to mu ɗau Muhammadu rasulullah. Ka ji ba wannan hikimar Jibril ce. Mika'il ce to Allah ba shi kirkire kowa, ya ce wancan daga gani shi za a riƙe a sha a wajen Allah. Jibril ce tsarki ya tabbata ga Allah, kawai mun dawa na Muhammadu. Ya ce ka gane ni gai. Jibrilu daga nan sai Allah ya ce na sa ka jagoran mala'iku na gaba ɗaya, duk mala'ikan da nake kira ba sama da kai. To mala'iku ne wa'annan ba ake jarraba su. Yanzu in mu ne yanzu aka jarraba aka ce ga Allah ga annabi, wa za ka ɗauka? Kwakwalwar ka sai ta baka aiki wa Allah, Allah zan a gani kuma sai ka faɗi. Ashe shi Annabi Muhammad shi ne muradi a fadar la ilaha illallah. In ka same shi ka samu komai, in ko ka rasa annabi to fa shi kenan komai ya lalace maka. Kaga nan yan uwan ka duba za mu ga cewa to da Allah dan annabi ka haɗa manzo Allah da azumi, ba ka kici ba ne ka kisha daga safiya zuwa yamma. To yanzu dan ba a shan azumi, a sha a ƙoshi, a ci abinci a shafi, a fito cikin mutane a ce ana azumi, ko ba abu ko ba ka san ma ba yadda za ka yi masa, ko ba yadda za ka yi da shi. Amma in ka san wancan miƙiyin Annabi Muhammadu, za ku yi mu'amala da shi ko ba za ka yi ba? To me zai ba kuma? Ba shi da abin da zai maka. Ka gani? To kaga wannan kenan. Ka'aba, sai na je na kalli Ka'aba na zage ta. Aka tambaye na ce eh, tabo ne a menene taban na zaga, me za a yi? Ba ka da abin da za ka yi. In ka ɗauko wani malamin Shakespeare na ai ya kwatanta a jami'a ta Azhar ta Egypt, ki tattara professor professor, ya ce kai ku zo ga wata tambaya, wai da Ka'aba da Makka da Madina ce ta fi girma a gun Allah? Duk wannan malamin masu rawani me suka ce? Suka ce Ka'aba ita ce Ummul Qura, haka Allah ya ce a Qur'ani. Wata yarinya ai karama mace ce ma ta ce an karama kallahu, ce ta su tsaye, ta miƙe tsaye. Ya sunan ki? Juwairiya. Me za ki ce? Ta ce Madina ta fi girma. Sai ce to Madina, eh, to zo, me hujjarki? Su sun ce Ummul Qura, ke ba? Ta ce saboda Annabi Muhammadu. Sai ce kun ga yarinya karama ta zama profesa. Ku ga shi ba ku gama fahimtar abin yadda ake akwai ba. Yanzu ka ɗauko Ka'aba, ba a ce a sa ta addini ba, ko an ce a sa ta addini? Ka zo sallah kana faɗa Ka'aba ne, to me za ta yi maka? Wanda aka ce kallaci gabas kai sallah kawai mashari, ko ba haka aka ce ba? Kaga shi kenan magana ta kare. Amma shi ko annabi sai aka ce a sallaka in ba shi ba te ba. Ita ko Ka'aba dan baka faɗe to kana ma ka Ka'aba kana sallah, to na ruwanka da ita? Ba sai aka ce kalli Ka'aba, sai aka ce kalli gabas. Ba haka aka ce ba? Inna Allah ya ati bi shamsi min al-mashriqi fa ati biha min al-maghrib fa buhita alladhi kafar. Haka Qur'ani ya ce da. To kaga anan yan uwa mun duba za mu ga cewa shi annabi ba su an Ka'aba bane, ya fi ta ninkin baninki, dan shi kullum da shi ake tafiya addinin la ilaha illallah. To sai me? Sai zakka. Kuɗi a banza ma zagin su ake. Dan ka tattara kuɗi an cin gidan me za a yi ma? To me za a ce ba dan ka zagi kuɗi? Ba wani abu da za a ce ba.
Amma shi wannan annabi in kai ganganci ko da wasa kai, wallahi sai aka ce ko mahaukaci ne kai. Haka malamin Tufa ya faɗa, Tuhfatul Ahkam, ya ce ko mahaukaci ne in buɗe baki izage annabi, kashe shi a nan, an je gaban Allah ya gane haukansa. A gaban Allah ya gane haukansa, kuma mahaukaci ne, amma ba mahaukaci ba ne, can gaban Allah ya warware ta. Kuma in an kashe mutum ba aka ce a je gidansa a ƙone gidan, dan kar wannan annabin ka ɗaukar da wasa. Shi ba wasa wajen manzo Allah, ba a yi ma wasa. Ko da sai kai wa Allah wasa, ka jagwalgwala addinin ka tattaka ka sha, amma annabi ba a yi ma haka. Shi ba a ganganci da manzon Allah, tunda kullum kullum ba taka doka Allah muke bari mata fata fata mu tattaka ta, ko muna tare da Allah bai zai mana ba abin da yake mana. Wallahi ko to za ka iya yin azumi, ka ƙi yin zakar, kana da kuɗi, ka ƙi yin haji, haka ne ko ba haka ba ne? Kuma Allah ya ƙyale ka, da ka zo babun tuba za a buɗa maka a ce to ga hanyar da za ka buga dagun Allah. Shi ko wancan annabin ba a yi maka ganganci Allah ya karɓe ka. In yi kore ka, shi ke nan ya kore ka. Za kullum burinmu Allah ya ban mu da manzon Allah. Kaga a nan yan uwa mun samu me? Mun sami kiran sallah, sai iqama na faɗe ta. Duk da annabi yake na Allah bai taɓa zuwa gaban Allah ya kama Allah ya karɓi sallarsa, duk annabawan Allah. Kuma ka duba girman annabawan nan, Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu, Yahaya, Zakariya, Dawuda, Sulaimana, duk annabawan nan wani izo ya alwala izo gaban Allah ya kama, Allah ya ce a ku ku yi sallar ku sungul kawai, kabbara ake, ba a iqama. Ba annabin da ya taɓa iqama ya sallah gaban Allah, babu shi. Amma kaga shi Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, shi Allah ma sa ya ce Jibrilu je ka ce wani tsari kan a tada sallah, ya tsara wani abu da za a yi, sai an daidaita ya faɗa abu, in ya faɗa sannan ta da sallah. Ba ta Qur'ani tana bakin Annabi Muhammad. Jibrilu ce Allah ce a gaida kai, kai wani tsari, ka karanta wata iqama wacce an tsaya gaban Allah za a faɗe ta sannan a tada kabbara. Sai ce to annabi ya ta jujjuya abin da zai faɗa, ya ta jujjuya. Jibrilu zo, Allah ya ce yana sauraron abin da zaka faɗa dan ai sallar. Annabi ce to ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma tasniya, ashhadu an la ilaha illallah, sai ce la ilaha illallah, Allah, sai ya taba hannunsa dai haka, sai ga Jibrilu. Allah ce kan kai kabbaras, in ma kai kabbara ba zai karɓa ba. Yace saboda bai ce ba sunanka, sai ka ba sa sunanka, duk abin da zan Allah sai da kai zai karɓa. Ya ce ka cire sunansa ɗaya ka sa naka a iƙamas, cire na Allah ɗaya da sanaka a wajen. Kai banda Allah, banda annabi, wa Allah yake wannan?
Babu, babu, babu.
Yace to kamar ya ce ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ce to cire ɗaya, ashhadu an sa naka. In ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Haka Allah yake so kai, haka aka yi yayi. Sannan Allah ya ce to wannan iqama ta cika daidai, ga ni ga ka. Shi sa in za ka faɗe shi kai sallah ka faɗa, in ba za ka faɗa ba sai dai sallah in ba za ka yi ta ba. Dole sai da shi wannan annabi za ba mu ji daɗi ba. Ai mu mun ji daɗi, ƴan gata ne. Kullum a cikin aljanna muke, kullum a cikin rahama muke, dan manzon Allah rahama ne. Kuma kana son sa ba kai ba cin wuta. Duk wanda ya ce ma kai ɗan wuta ne, kai ka ƙarya yake. Wutar ba ta sa ba shi hura ta ko ta gidansu ce ita da zai saka ka a ciki. Kana son Allah, kana son Qur'ani, kana son Annabi Muhammad, kana zaune lafiya da Ahlul Bait gidan manzon Allah, to me zai dame ka?
Babu.
Baka da wani abu da zai dame ka. Ai ka gama samun tsira, ka samu tsira a duniya, ka samu tsira a lahira. Allah ka samu dace. Kaga aka zo aka yi kama, Allah ya karɓi sallah da ba yi kama kuma sai da manzon.